Lada gare su. Allah ta'ala ya sa ya jarabce su ne domin ya daga darajar su, ya fi kurakuran su. Allah ta'ala ya sa sun karɓi kyakkyawan haƙuri akan wannan musiba, ya tsare gaba, ya kare aukuwar gaba. Allah ta'ala shi amintar da mu a matsayin al'umma gaba ɗaya, shi yayi muna wannan yanayi. Wanda suke cikin wannan hali, Allah ka tausaya musu, an tarhima bihim, ka shiryar da su. Ya Allah ta'ala, duk wanda yake da rabon shirya daga cikin su, Allah ta'ala ka shiryar da shi, kai mashi arzikin shirya, ka sa su canza miyagun ayyukan su da kyawawa. Ya Allah, wanda ka yanke ma baka da rabon shirya gare su, Allah ta'ala ka isa mana gare su, ka yi mana maganin su da abin da ka ga dama, ka sai da kake riƙon mujrimai na kowane ɓangare. Allah ta'ala ka samu da aminci da zama lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan garuruwa namu da wannan ƙasa tamu. Ka ba mu iko, ka azurta mu da yalwatar arziki, ka yi mu da kuncin rayuwa da al'umma take, ka yi mu da sauƙi daga kuncin rayuwa da tsadar rayuwa da al'umma suke ciki a yanzu. Abubuwa kullum sai tsananta suke. Ga sunna kai Allah ya tsanani kai tsanani, ana raja'in sauƙi. Allah ta'ala ka sa tsananin nan da ya yawa alamar karewa tsananin ce da zuwan sauƙi ga al'ummarka. Ka yi mana rahama, ka yafi mana, ba don ɗabi'unmu ba, ba don halin ba Allah, don rahamarka wadda ta yawanci komi da komi da kuma isar ka zuwa akan bayi. Yan uwa musulmi, hudubar mu a yau ta tunatar da mu akan wata ibada mai girma kuma arziki da Allah ta'ala ya muna, kuma wanda ya haɗa kowa da kowa. Wannan ibada ita ce tuba. To ba za mu tattauna shi ainihin tuban kamar yadda aka saba ba, ya yake mi abubuwa ya fi lalace, duk wannan an sha karantarwa. Amma wani abu da aka dan mance kuma wanda al'umma take rauni a kai, shi muke son mu tuna. Abin da ta'ala gaya mana, inna Allah yuhibbu tawwabin. Shi Allah yana so, yana ƙauna, yana murna da bayan Allah da suke masu muna da aiki da sun ka tuba suka dawo gare shi. Shin wannan ita ce ɗabi'an mu ga bayan Allah da cikin mu da suka yi kuskure, suka yi talalaɗiya, suka faɗa wata mummunar rayuwa, Allah ya masu arzikin dawowa, suka tuba mu Allah tuba kyakkyawa, suka dawo cikin mu? Shin muna karɓar su irin yadda Allah ta'ala ke karɓar su? Shin mu'amalar mu da su da zantuttukan mu da su, irin kallon da muka yi musu, in muna yi musu irin wanda Allah kai musu? Wannan shine maudu'in mu a yau. Ko za mu zauna kullum shi wajen sai a ce shi ne tsohon ɓarawon nan, shi ne tsohon ɗan ta'addan nan, kai wanda ya taɓa zama cikin daba. Shin haka za mu kallon su? Ko muna ganin haka Allah a zahirin zahiri sun tuba tuba kyakkyawa, sannan za mu rungume su a matsayin namu, za mu tausaya musu, za mu taya su murna, za mu amala su za su sa su gane sun yi hasarar kansu a can da yanzu ko sun dawo ga Allah kuma sun dawo ga al'umma. Karantarwa Allah ta'ala da karantarwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabatul kiram shine in bawa ya tuba tuba kyakkyawa, to Allah ta'ala yana karɓa ta karɓa kyakkyawa, yana ma tsananta mashi so da ƙauna. Wata sabuwar ƙauna take zuwa ga wannan bawa zuwa ga Allah. Manzo Allah haka yake albishir, yake taya murna in ya ga mutum wani aikata laifi ya dawo akan hanya. Haka sahabatul kirami suke, kuma ya umarce mu da mu yi haka. Yan uwa musulmi, kowanne mu laifi ne, babu wanda bai kuskure. Annabawa ma da mursalai da aka waye gari ba sa saban Allah, wani dama ce Allah ya ba su wanda bai bani wani da kai. Su kariya ce ake yi musu, wanda kuma kariyar nan ta isma bai alƙawarta musu sauran bayan Allah ba. Wannan matsayi da ya ɗora musu na ɗaukar amana ta saƙo ya sa to sai masu rigar kariya, domin ba ta dace da suna ɗauke da saƙo ne ba kuma suna saƙo. Darajar saƙon ce ta aza su matsayin da suke ciki. Kamar konan duniya Allah ta'ala aza ka ga wani darajar mukami, za ka komi gashi nan gare ka, ran da ba kai ba ne kuma ruwan sai a cire shi, dama ba naka ba ne. To babu wani adam su doron kasa face yana da kuskure, sai dai na wani fi na wani muni. Abinda a kullum karantarwa shine mu yi ta ƙoƙarin kallon kanmu da namu kurakurai, ta yadda za mu ganin kasa mu da raunin mu, da kuma jin tsoron abin da Allah ta'ala ya yi tanadi na azaba ga waɗanda suke irin namu ɗabi'u. Wannan ya ba mu dama kullum mu yi tawadu, mu dawo mu saisaita kanmu. Duk sanda muka shagaltu ga cewa wani kaza yake, wani kaza, wani ba kaza ba, to Allah shi kare, amma dai muna kusa ga irtikabin wannan hadi'a. Yadda Bahaushe ke cewa wai tudu ne sai ka taka na gana wani, yana da kusan ma'ana mai kusan wata kusan ce irin wannan ga shari'a. Kana lazimta ne da aibin kanka don ka gyara. In kan lazimta da aibin mutane, kai ba ka ganin naka, kuma haka na haka na hawa gari ka samu kanka cikin su. Wanda duk kasance aiki ne aibata bayan Allah kan kuskuren da suka yi, ba aikin da an ka dora bai na yi musu nasiha da tausaya musu ne musu addu'a. To in ba Allah ya kare, sai an waye gari ya samu kai cikin wannan kuskure. Abinda an wajibin mu Allah ta'ala mu tuna rahmar da Allah ta'ala ya muna na buɗa mana ƙofar tuba. Duk sadda halin rayuwa irin namu da kuskure irin namu da ɗabi'a ta ɗan adam ta samu muka yi ba daidai ba, to sai mu gaggauta tuba zuwa ga Allah ta'ala. Mala'iku su ne ba su saba ma Allah, domin Allah bai ba su dama su saba mashi ba. Sai kuma jinsin mutane, annabawa da musulmai da Allah ta'ala ya kare da Isma'ilin tashi. Amma da ba su ba, To Allah ta'ala ya halicci dan adam, fa ja'alnahu in ma inna hadaynahu sabila in ma shakiran wa in ma kafura. Dabi'a ce ta dan adam. Mun gwada mashi hanya ta daidai, kuma mun bashi hankalin gane ba daidai ba, kuma mun bashi da zaɓin kai ne. Da ko shi imani shi aikin ƙwarai shi samu sakamako bisa ga zaɓin kai ne, ko kuma shi kuskure shi zaɓi hanyar banza bisa ga zaɓin kai ne, ba mai tilasta shi. Amma Allah yana taimaka ma allazina jahadu fina lanahdi subulana. Sadda mutum ya zaɓi tafarkin shari'a, ya zaɓi zama bawan Allah na gari, ya zaɓi wata Allah da gaskiya, Allah ta'ala ce ni ko zan daidaita shi ga gyara alaƙa tsakanin da shi. Har yanzu dai ka yi zaɓi, allazina jahadu fina, shi kuma Allah ta'ala ya dibi wannan zaɓi na kyakkyawa ya taimake ka zama bawan Allah tsayayye madaidaici. Allah ta'ala ka shirye da mu, ka daidaita mu, ya Allah ta'ala ka yi mana arzikin rayuwa akan tafarkinka da bin dokokinka. To darasin shine, shin muna son ƴan uwanmu in suka tuba yadda Allah ta'ala ke son su, muna tattalin jawo su da jikunkunan mu, ko kyamar su muka yi, muna ɗaukar cewa in Allah ya karɓi tuban bawa to ya sha dukkanin zunubin nan? Shin muna riƙe mu kullum muna cewa ɗan gidan wanda da ya taɓa yin kaza, har ko uba aka faɗa wai uba ne ya taɓa yin kaza, ba ma ko shi ba, ko kuma uwa ta da taɓa yin kaza, ita ma uwa ta tuba kila har ta koma ga Allah, tana can ma cikin rahmatullahi, amma har kullum sai ɗauko an ce jikan wanci da ta taɓa yin kaza ko ƴar kaza. Ƴan uwa musulmi, in bawan Allah ya tuba, tuba ta ƙwarai, ya gane kuskuren da ya kai, to Allah ta'ala in ya karɓi tuban bawa yakan shahe duk abin, ba ma yakan shahe ba, rahama Allah ta kai yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat. Kana shirme kana aibata shi, in Allah ya ga kyawun tuban bawa, waccan bannan ma da ya canza mashi ta yake da sakamako kyakkyawa, sai a rubuta mashi lada. To kana ina shi ya samu lada ga laihin da ya yi saboda ya kyawun tuban da ya yi, ƙila ta yayi ne bita halatin, ya jahilci abun, ko kuma saboda jahilcin sakamakon laifi ne ga kanshi. Shi ne dai in shi da ya kasance zaluman jahula, to wannan siffa ta sashi yanzu ya tuba ga Allah. Don haka abin da an wajibin mu taya su murna, kawar da kai ga duk abin da sun gabata in ne sun tuba da bayanan tuba, ɗauke har suna muka ambaton abin da ya gabata, ko shi wanda ya ko kuma kai da kasan wanda ya, da kuma taimaka musu da albishir in an tabbata mutum ya da haɗuwa da su da mu'amala su ta yadda za su gane shi suna da kima cikin al'umma. Wannan shi a wajibin mu. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alqur'ani ya faɗa mana kissar Annabi Sayyidina Yusuf alaihi salam. Kun san abin da Sayyidina Yusuf ya gama da shi na jarabawa, kamar yadda muka fara magana da maganar malamin yanzu. Yana annabin Allah, amma sai gashi gidan yari, sai ga cikin rijiya, sai gashi cikin dai abubuwa na kaskanci da wulakanci, ba don ya aikata komai wani ba daidai ba, domin Allah ne zai jarabce shi, saboda sunan Allah ce ya jarabta ba Allah ya daga daraja ce. Da ya gama cin jarabawoyin, to ba ku tuna kuma canjin da Allah ya ne ca kai dan gidan yari ne ya dawo sarki, ya dawo minista, to da sauran dai abubuwa wanda a cikin rijiya da sauransu da sauransu. To ƙarshe dai abin da ya ce bayan dukkanin mutumin da ya ɗauke ka da nuna kisa, kuma ya yi hukuncin da shi a matsayin shi ya ji wa rijiya ya kashe ka, Allah ta'ala ya ɗaga ka kuma ya dawo gashi ƙarƙashin ka. Me ya ce musu? La tasriba alaikum al-yawma yaghfiru Allahu lakum. Ya ku ƴan uwana, babu damuwa ko zargi ko jin kun taɓa yin ba daidai ba tsakanina da ku, ai Allah yana gafarta muku. Don haka ba zan taɓa ambatan cewa ku ne kun ka taɓa cewa kun ka tafi ga babana kun ka ce kura ta cinye ba, ba zan taɓa ambata cewa kun je wa rijiya ba. Kai la tasriba alaikum al-yawma, babu damuwa ko zargi ko kunci ko wani iri gare ku. Don me Annabi Yusuf ya ce haka? Saboda sun tuba ga Allah akan abin da suka yi, shi ma sun ne ya yahe musu kuma ya yahe musu. Lokacin da Ka'ab bin Malik ya yi laifi rashin zuwa yaƙin Tabuk, da shi da ƴan uwa ne guda biyu cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yaƙi ne da aka tafi babu shiri, yaƙi ne da ya zo emergency, yaƙi ne da aka yi cikin kuncin rayuwa da yunwa da talauci da garjan rana da nisan da ta inda za a yaƙi, da damuwa da irin rundunar da za a tinkara. Kowane indices na rauni ya tabbata a cikin gazo ta Tabuk. Sai aka samu ɗabi'a ta da wasu sahabbai sai suka ji tsoron waɗannan indices da suka faru, daga cikin su aka yi Ka'ab bin Malik. Sai suka yi dubara cewa dai ba za su fita yaƙin gaba, suka yi manzo Allah ya da sauran mutane. Amma da yake mu'minai ne, duk ko da suke nan zuciya suna ta zargi, suna ta jin cewa ba su kyauta ba, illa suna ta didin fitintunun da a cikin hanyar hita zuwa yaƙin. Kowanne suna tunanin dubara da zai manzo Allah. Akwai sahabbai da yawa ma, kowanne suna tunanin abin da yau zai faɗa mana manzo Allah. Ko da aka zo Tabuka, abin da ya faru ya faru, aka dawo, an sha wahala, an yi abin da aka yi. Ka'ab ya ce to wallahi ya Rasulullah, in dai a tsara mutum ne, na rantse da Allah kowa mutum duniya ina tsara shi ya yarda da abin da na huɗu daidai ne.
Ce amma wallahi kai in tsara ka Allah tona masu sirri. Don haka ya Rasulullahi, wallahi kin zuwa da yaƙin nan ya yi musu da kan zo azama uzura ya tsara ka, wallahi zan yi matsala in ba don Allah ba, kowa da ya tsara shi zai yi amma na yarda da kana da alimul khabir mai baka labari. Manzo Allah ya ce amma haza faqad sadaqa, to wannan kam yayi gaskiya, ka ji ka jira hukuncinka. Da sauran wasu mutum biyu aka aza musu hukunci tun nan duniya, kace kowa shi yanke musu, kada wanda ya yi sallama da su cikin sahabbai. To wannan duniya kada ba su je yaki ba. Aka ƙara wasu kwanaki aka ce matansu kada wanda ya kusanci matata, su ma matansu aka ce kowace ta nisanci mijinta, in ji Allah ta'ala. Ƙarshe dai suka gama hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum, suka dai ga kunci duniya ta yi musu kunci, ko ina ba mai mu'amalar su. Ran da Allah ta'ala ya saukar da tuba gare su, manzo Allah yayi bishara, aka aiko ma Malik cewa Allah ta'ala ya gafarta musu wa ala thalathati alladhina khulifu, wa inna uku nan da suka faɗa maka gaskiya Rasulullahi, to mun karɓi tuban su, mun yaye musu rashin zuwa yaƙin nan. To abin da aka rasa shi ne irin ɗaukaka da darajar su samu cikin sahabbai, yadda aka dinga gogowa gidansu ana taya su murna, yau kan rana ta zo, yanzu kai Allah ya so kai ce yayi maka, to kuma da zuwa yaƙin ba mu da wannan garanti. Aka dinga taya su murna. Ka'ab yana ba da labari ya ce sadda ya tunka zuwa masallaci don ya zuwa ganin manzo Allah, yana zuwa ya ga yadda manzo Allah huska ta take radiating da haske, yana murna yana maraba da shi kamar dai wani sabon musulunta ya zo. Ya ce mashi kai bishara, wannan rana ita mafi alkhairin rana da ka taɓa yi gaba ɗaya rayuwa ka tuna da uka ta hika kenan har da ranar da ya musulunta, domin ya zo ne garanti ya samu daga Allah ta'ala. To haka manzon Allah ne darasi ya karɓe shi yana murna, ya ga farin ciki ga huskan manzon Allah. Yau ko mutum ka zo gari ka ga yana ta bushasha yana murna da tsaronka, ai ka san zaka ji daɗi, balle Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To haka sahabbai suka dinga yi musu tahani'a sun ga to wannan ita karantarwa ga mutanen da suke yin kuskure, Allah ya musu arzikin tuba. In al'umma ta yarda da su, to al'umma za ta yi kuma za ta taimaka musu wurin lalacewa, kuma ƙarshe ne tana taimaka ma shedan ne a kansu, tunda shi shedan sai yake a samu wata gaba da yake cewa to al'umma ta ƙi ne, to bari in durmu ne kawai. Allah ta'ala shi ba mu ikon tuba akan kurakuranmu, shi yahi mana kurakuranmu. Allah ta'ala shi ba mu ikon miƙa hannun soyayya da ƙamna da addu'a da alkhairi ga mutanen da ya ba arzikin tuba cikin mu, da gane cewa wannan tuban daraja ce da ɗaukaka gare su, kamar yadda shi kai da yake farin ciki da su, kamar yadda bayani ya gabata. هذا وصلوا وسلموا على خير البشر وأطيعوا ربكم فيما أمر، فقد قال سبحانه وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين وعن سائر الصحابة الأكرمين. اللهم كن لأهل فلسطين عونا ونصيرا، وبدل خوفهم أمنا، واجعل لهم النصرة والعزة والغلبة. اللهم انصر ضعفهم فإنهم ليس لهم سواك. اللهم اجبر كسرهم واشف مرضاهم وتقبل شهدائهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب، اهزم بني صهيون والاحتلال الغاشم الصهيوني على قطاع غزة والفلسطين. اللهم أنزل عليهم بأسك الذي لا يرد على القوم المجرمين. اللهم زلزل أقدامهم ونكس أعلامهم. اللهم أدم على ولاية زنفرة ووطننا الأمان والاستقرار والرخاء والازدهار، وزدها تقدما ورفعة وتسامحا ومحبة، وأدم على أهلها السعادة يا رب العالمين وعلى سائر بلاد المسلمين. عباد الله، اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم وأقيموا الصلاة.